Iya cewa ɓullar wannan bidiyon kamar wani saƙo ne wannan shugabannin ƙasashe suke tura wa ƙasar Amurka da kuma sauran ƙawayenta, wato ƙasashen yamma, kan abubuwan da suke faruwa a ainihin na rikicin Falasɗin da kuma Isra'ila. Kamar yadda muke gani, ga shugaban Turkiya ne, wato Erdogan, da kuma shi shugaba Putin na Russia, sannan kuma ga Ali Khamenei na Iran, wanda kowa ya sani cewa shi dama shugaba Erdogan na Turkiya ya daɗe yana jan hankalin Amurka da sauran ƙasashen yamma akan abubuwan da ita wannan ƙasa ta Isra'ila take aikatawa a garin Gaza, ko kuma ce a cikin ƙasar Falasɗin. Sannan kuma ko lokacin da shi Erdogan yake maganan zai tura kayan tallafi zuwa cikin wannan ƙasa ta Falasɗin, an ji lokacin da shi shugaba Putin na Russia ya ce to zai tura jiragensa na yaƙi a siyo waɗannan kayayyakin agaji rakiya zuwa cikin ƙasar Falasɗin. Wanda kusan ganin wannan bidiyo mutane da yawa za su yi tambaya, shin to menene yake shirin faruwa? Gaskiya, magana ta gaskiya, babu abin da zai iya faruwa, a duba da cewar ita wannan ƙasa ta Turkiya, za mu iya cewa kamar memba ce daga cikin ƙasashen NATO. Kaga hakan kamar zai iya kange ta daga taimakawa su waɗannan mayaƙa na Hamas kai tsaye, ko kuma taimakawa ita ƙasar Falasɗin kai tsaye, ko kuma ta iya farmakar Isra'ila a ƙoƙarinta na kare Falasɗin. Abu ne wanda zai yi wahala gaskiya. Wanda kusan kamar dai shi wannan bidiyo kamar wani saƙo ne mai nauyi suke isarwa da ƙasashen yamma da kuma Amurka kan cewar lallai fa su farka daga abubuwan da ita wannan ƙasa ta Isra'ila take na zalunci a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Wanda kamar ma za ka iya cewa ɓullar wannan bidiyon kamar wani saƙo ne suke tura wa ƙasar Amurka da kuma sauran ƙawayenta, wato ƙasashen
Daga kuma an ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa tsakanin su sojojin na Bani Yahudun Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, wadda bayanai dai da ke fitowa a yankin kamar daga irin gidajen talbijin na su Al'arabiya da dai wasu gidajen talbijin ɗin Larabawa, kai har ma da wasu daga cikin gidajen talbijin da kuma shafuffukan feji na ita kanta ƙasar ta Bani Yahudu, na nuna cewa fa abin fa baya musu daɗi, domin su yadda Falasɗinawan suke fitowa suna musu wani abu ne da ake kiransa sari kanoke. Za su fito su shammace su, har ma akwai gunda suka fito kusan kafin dai mu shiga cikin program ɗin. Gaskiya dai al'amarin kan baya musu kyau. Kullum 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 safiyar Allah suna rasa mutanensu. Tankokin yaƙi kuma suna cewa a an yan gwagwarmayan Falasɗina tun daga wannan kutse ɗin an lalata 130. Amma ni na gani a wani rahoto daga wani channel ɗin Larabawa, wato ta Larabci suke news ɗinsu, ya nuna cewa ma ai wannan tankokin yaƙin nasu ya ma fi haka, sun doshi kusan 200 ko 180 ne ko da wani abu dai, ban riƙe figures ɗin ba, amma ya kusa 200. Haka zalika kuma sun ma rasa dai su ta ina za su ke samun wai a yi faɗa na gaba da gaba. Kuma a tabbace take yanzu tunnel ɗin nan, wato ramukan nan na ƙarƙashin ƙasa, ya zama musu alaƙaƙai, saboda ba sa iya shiga, ko sun shiga ma ba sa iya fitowa, har ma suke kiransu wai da one way. To wannan yasa gaskiya suna karɓar kebura sosai daga gurin Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya, wadda in wannan abin ya ci gaba kan ba na jin za su kai labari. To dama shi faɗa na sari kanoke haka yake. Su kuma a nasu ɓangaren su Isra'ila dama sun ƙware a wajen jefa bama-bamai kuma suna kashe fararen hula. Wannan rahoto da nake kawo muku rahoto ne na fagen daga, ba wai rahoton nasarori da su Bani Yahudun Isra'ila suka yi na gamawa da fararen hula, musamman ma mata kuma da ƙananan yara. Sannan kuma kawai dai su sun fi ƙwarewa wajen cin zali. Ina fata dai an gamsu, kuma na gode. Ramukan ƙarƙashin ƙasa na 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa da ke yankin Gaza sun zame ma rundunar sojin Bani Yahudun Isra'ila alaƙaƙai, domin abin ya kaɗa su kuma ya matuƙar ba su mamaki na yadda suka taho da zafin kansu, abin kuma sai suka gama ya wuce duk yadda suke tsammani. Dama abin ya shammaci su sojan na Bani Yahudu. To dama masana sun ce mayaƙi ƙwararre dama na shammatar abokan gabansa. Amma kafin mu shiga cikin shi wannan program ɗin, kusan da cewa shi wannan shirin kamfanin ɗan Soft shi ke ɗaukan nauyin.
Kawo muku wannan shirin, sai ku garzaya shafin Play Store, wato manhajar Play Store, ku installing wannan manhajar na Ɗanshuwa Sub domin kuke sayan data a cikin farashi mai sauƙi. Runduna ta Bani Yahudun Isra'ila ta gano tunnels ɗin a wasu gurare da ba ta tsammani, kamar a cikin bangida, wato banɗaki, ko kuma a wasu ma a cikin ɗakuna ta ƙarƙashin gado, wasu ma a cikin wardrobes, wasu kuma za a irin ajiye mota, tsohuwar.
Masu rikici a Sudan sun zargi junansu da rusa gada mai mahimmanci a Khartoum, babban birnin ƙasar. Sojojin Sudan sun ce dakarun RSF sun kai harin da ya rusa gadar Shambat da ke Nilu, sakamakon koma bayan da suke fuskanta a yaƙi. Yayin da a nasu martanin dakarun na RSF suka ɗora alhakin ruguza gadar akan sojin Sudan.
Shambat was also the only crossing that civilians could use, so some
Wakilin BBC ya ce Shambat ce gadar da fararen hula za su iya amfani da ita wajen tsallakewa. A yanzu sai dai iyalai su rabu biyu a kowane ɓangare na ruwa. Hotuna a shafukan intanet sun nuna yadda rabin gadar ya rushe. Sojojin Mali na ci gaba da tunkarar birnin Kidal da ke arewacin ƙasar. Sojin sun shirya don ƙwato Kidal da kuma wani tsohon sansanin dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan tawayen Tuareg suka ƙwace. A watan Yuni ne dai gwamnatin mulkin soja ta buƙaci dakarun na Majalisar Ɗinkin Duniya su janye. Kodayake masu sharhi sun ce akwai yiwuwar Kidal ta koma sansanin yaƙi nan gaba kaɗan. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahoto. A Najeriya an rufe rumfunan kada ƙuri'a a zaɓen gwamnan jihar Kogi da aka gudanar yau Asabar. Zaben dai ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana a yankunan da ke ciki da kewayen birnin Lokoja. Raliya Zubairu ta haɗa mana rahoto.
One, two, three, four, five.
Yadda jami'an hukumar zaɓe suka riƙa ƙirga ƙuri'u kenan a wata rumfar zaɓe da ke mazaɓar Rimi a birnin Lokoja. Zaɓen da ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana a sassan birnin da kewaye. Wasu masu kaɗa ƙuri'a sun bayyana gamsuwa akan yadda zaɓen ya gudana.
Wala alhamdulillah, mun gode wa Allah. Muna neman alheri wanda zai taimaka kasan mu. Ga asibitin mu ma nan, muna neman wanda zai hau ya zo ya ƙarasa mana da ɗan ruwa. Abin da muke so kenan, Allah dai kawai ya taimake mu, Allah ya ɗaura mu akan sa'a. Ba wai muna neman wanda zai zo ya sa mu mu dangwala mishi daga baya juya mana baya ba. Fatan mu dai Allah ya zaɓa mana mafi alheri.
Wannan zaɓe dai alhamdulillah, don kowa kan shi yake so. Amma ai mu wahala ya ishe mu, dole ne mu canza abin da muke so. Ko ba gaskiya ba? Yaran mu sun yi aiki, mun gama wahala. Yaran mu suna nan har yanzu na ba wanda ya samu aiki. Mu ma ba mu huta da wahala ba. Kullum muna kasuwa, mazan mu suna kasuwa. Ba mu huta da wahala ba. Saboda haka nan mu ma kuma da mu canza. Amma addu'an da muke, Allah ya ba mu wanda zai ji tausayin mu.
Fatanmu Allah ya zaɓa mana shugaba na gari, kuma albarkan Annabi za a samu shugaba na gari, saboda zaɓen tana tafiya yadda ya kamata, kuma duk wanda Allah ya ba mu muna kuma farin ciki, kuma za mu yi murna.
Zaɓe alhamdulillah, hankalin mu a kwance, kowa da kowa ya fito ya jefa kuri'a lafiya kalau. A nan dai a Fata Oworo mun yi zaɓe da kwanciyar hankali, da Fulani da Yarabawa da Ibo da Tibi da Gwari da kowane yare da Hausawa, duka mun fito mun zo mun jefa kuri'a kuma lafiya lau, ba komi, hankalin mu a kwance, za mu koma gidajen mu lafiya.
Sai dai an samu hargitsi a wasu sassan jihar Kogin inda ake zargin an yi maguɗi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce tuni ta fara bincike akan al'amarin. Halliru Haruna Sule shine mai magana da yawun hukumar zaɓen a jihar Kogi.
An gaya mana cewa akwai ɗan damuwa kamar a Ogori Magongo, a Okene, a Okehi, amma har yanzu dai ba mu tantance ba, muna jiran electoral officers su ba mu report ɗin su tukuna.
Har da zargin da shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP yake na a wannan abin da ya shafi Ogori.
Eh, haka suka ce, amma mu ma haka muka ci, don sai mun samu report a rubuce daga wurin RA supervisor da chief presiding officer da shi electoral officer na local government nan kafin mu san abin da za mu yi.
Hukumar zaɓen ta ce yau da safe ne take sa ran za ta fara tattara sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi 21 da ke jihar Kogin. Sai dai ta ce bayyana sakamakon zaɓen watakila abu ne da zai kai ranar Litinin ko Talata, saboda akwai wasu yankuna masu nisa sosai da sai an jira sakamakon zaɓen su. Raliya Zubairu, BBC Hausa, daga Lokoja a jihar Kogin Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Assalamu alaikum. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirin na a duniya musamman don ƙungiyar da ke fito ne daga Baba Kura Mele daga jihar Borno a Najeriya. Wadda ta ce, muna so mu san dalilin da ke jawo hawa da saukan darajar Naira da kuma yadda za mu fita daga wannan halin faɗuwar ta darajar Naira. To domin amsa wannan tambayar sai na tuntuɓi Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami a tsangayar tattalin arziki na Jami'ar Umaru Musa 'Yar'aduwa da ke Katsina.
Ta al'amarin fluctuation na karan na kuɗi yana faruwa ne in yana da alaƙa da wani abu da muke ce ma floating exchange rate, watakan masayar kuɗin da aka bari a market forces, watakan demand and supply na kasuwa, su determining value ɗin. Wannan shi regime ne na exchange rate. So kamar Najeriya mun zo akan wani regime da muna wani fixed exchange rate regime wanda gwamnati ce ita ke determining value na dala da value na naira. Wannan gwamnatin da hawa sai ta ce a'a, daga yanzu gwamnati babu hannunta wurin ta hakikance shi kuɗin, that is value na kuɗin ƙasashen waje against naira.
Darajar kuɗi kenan.
Darajar kuɗin. So wannan abun shi ya sa wannan hawa da sauka naira against dala ake ta ganin shi yana ta hawa yana so. Saboda wasu matsaloli wanda suke a ƙarƙashin ƙasa wanda kila nan gaba za mu yi magana su.
To shi babu yadda za a yi a tsaye da shi ya zauna a wuri ɗaya a maimakon ya riƙa hawa yana sauka?
Shi in aka tsaida shi a wuri ɗaya, kamar yadda na fara gaya maka cewa regime ne, exchange rate regime. Su a manya-manyan ƙungiyoyi na duniya ba su san suna kaman harara cewa kada gwamnati ta riƙe kuɗi a wuri ɗaya. Saboda shi riƙe kuɗi a ce a'a ga yadda za a sai dala ga so bai nuna cewa a'a da kana tattalin arzikin ƙasarka yana da kyau. Abin da ke nuna tattalin arzikin ƙasarka yana da kyau, ka saki kuɗi, kuɗinka da kuɗin ƙasashen waje su gwara kwanji.